Jama'a, yau kuma an sake fito muku da wani sabo mai canza takun hawainiya, domin kuwa ya sha bamban da irin wanda kuka saba kallo a ƙasar Sudan. Mai kallo za ka so ka san wane, suwaye, a ina kuma yaushe. Babban kamfanin nan da kuka sani na Samari Production shi ya sake fito muku da wannan ƙasaitaccen album mai suna Shahuda. Ku ji kaɗan daga cikinsa.
Ɗakina Shahuda ce, duba za ka ganta. In ka kalli jikina an yi rubutu wai sunanta. Wallpaper ka ga fuskarta. Shahuda yar fim ce ta yi suna, ban taɓa ganinta.
An tankaɗe ƙwaƙwalwa sosai domin sarrafa muku abubuwa waɗanda za ku riƙa nishaɗantuwa da su. Zan so ku ji sunan mutum biyu a cikin ma'aikatansa. Ƙwararren mawaƙin da ya rera waƙar, Ɗan Ibrahim, wanda ya shirya ya kuma ɗauki nauyi shi ne babban jarumin nan namu da kuka sani mai suna Zuzu Zango. Shahuda Albums, ku jira zuwansa, yana nan fitowa.
Malam, kaji ya ce.
To jama'a, yau kuma an sake fito muku da wani sabon shiri wanda yake ɗauke da abubuwa masu ban dariya a ciki.
Ba shi wani da biya. A ina ruwana ni wannan kuma aiki ta rage wa.
To wai a shine rashin gaskiya yana tasiri ko kuma ajiye a cikin duhu ta ɓoye ne?
Ai da kai da shi din ina jin duk hannu ɗaya ne.
A yadda take na a rufe ta. In ya so in kawo kaji yanzu ba.
A'a, ba haka.
Ka san Allah an ban kona gidan nan ba Allah.
A'a.
Ai ba wani abu. Zuwa ba mu Garba zai kira ka.
Kenan ma.
Ka san duk yadda za a yi. A ce dai aikin nan dai bai wuce mako ɗaya ko mako 2 ba ko an gina ko ba haka ba. Haka ne. Saboda haka gaskiya ba na so ku sa min wasa daga cikin aiki, bayan ka san cewa na riga na ɗauki kuɗi na baka, abin da ya rage ma ka san duk bai wuce dai 200 ne ko kuma 200 da wani abu.
Tun da ka sha sai in
Oga, wani ya yi mizin oga, wannan ita ce duniya.
Ba zan ƙara yawo da kai wallahi.
Bai batun ɗazu, wallahi yana gani sai cika yake na goshi.
To ai da kai da shi din ina jin.
Allah oga, wannan yarinya tana mana wasa ne da hankali. Allah, dibi aikin ta oga.
Saboda dai ka riga ka san
Hankuri yake ka zanna mu ji wata za a yi.
To ai malamai tun da dai turancin ga yayi wuya sai ku yi Hausa.
Ka san Allah an ban kona gidan nan ba Allah.
A'a.
Gaskiya ne, oga, ya kamata a ɗau mataki, bai kamata a bar ta haka ba.
Annan da Turai ne yake yi, ba abin da zai nuna. Na riga na iya Turai, duk garin nan kowa riga ya
San ni kowaye ba wannan gari ko? To yau za ta san ni kowaye.
Oga.
Sannu oga.
Babu magana sunu ke, mun yi lokaci da ke akan ta za mu haɗu nan.
Bai batun ɗazu wallahi.
To shi ne Alhaji Tanko, alhajin ne da gaske ko kuma gawi ne ɗan ƙarya? Domin kuwa yana tuciya da yaren Turawa, sai dai kash, ya haɗu da Bature na gaskiya.
Aka samu wannan da Allah zai zo ya raina min hankali gaskiya. Ni duk garin nan fa ka san kowa ya riga ya sani, ba wanda ya fi kai ni.
Domin kuwa komai tsawon dare gari zai waye. Shiryawa Taha S Inuwa, ba da umarni Dan Ibrahim, ɗaukar nauyi Zuzu Zango, duk a cikin na Cunkus. Yan wasa Taha S Inuwa, Tahir Kinda, Sallo Bashir Kankin, Siraj Bature.
A oga, wannan yarinya tana mana wasa ne da hankali. Allah, dibi aikin ta oga.
Allah, abin da ya sa na yi latti, babana ne ya hana mu zuwa, kuma dama yanzu ne na samu chance na zo don in je. I'm so sorry.
Ke dan ubanki. Ta ga sauri gidan ku ake miyar sure.
Gaskiya ne, oga, ya kamata a ɗau mataki, bai kamata a bar ta haka ba.
Wallahi na rantsa da mai busa numfashi, idan kika ƙara ce min sorry, sai na zaro yuƙa na miki tsagon ɓalli-ɓalli a fuska.
Haba, kawai dan na ce sorry ne?
Na babban kamfanin nan da kuka sani na Samari Production. Sirri yana nan fitowa.
Alkawari, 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 alkawari.
Safiya. Safiya. Safiya, zan baka wasiya uku. Kamin rai ya halinsa.
Baba, kada ka tafi ka bani. Haka mama ta tafi ta bani, baba.
Ya kai Safiya. Ka riƙe amana kuma ka ji tsoron Allah.
Insha Allah.
Kuma kada ka yi rigima da wanda ya fi ka arziki ko ilimi ko wani abu makamancin haka.
Insha Allah baba, in dai wannan ne zan ɗauki alƙawari insha Allah. Amma baba, kada ka tafi ka bani.
Ai tafiya ta zama tilas daga duk ɗan adam.
Allah zai baka lafiya. Taimaka ka tsaya da ni. Sannu sannu baba. Sannu.
La ilaha illallah.
Baba.
Muhammadu Rasulullah. Sallallahu alaihi
Baba. Baba. Allah baba. Baba, ya ka tafi ka bar ni baba. Ya Allah, ya take da raina. Ni kadai a cikin garin nan.
To, mala ƙara mu mace addu'a.
Fatiha ma salatul Fatiha. Salatu ala nabi ashara. اللهم اغفر له وارحمه ونور قبره بنور حبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. اللهم نور قبره جميع أمهات الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم بنور حبيبك المصطفى صلى الله عليه وسلم. أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Wai ina dan marigayi yake? A ta haƙuri, a ta haƙuri.
Wahi yayi a ta haƙuri.
To Sufiya, idan ba za ka damu ba, ina so ka mai gurin mahaifinka a gidana wajen aiki.
Ni ma wallahi ina so in ba shi shawara malam, amma kuma sai ka riga ni. Wannan zance yana da daɗi.
Kawai ina ganin idan an gama sadaka ya kamata ka zo ka samu aiki.
Ba matsala Alhaji. Insha Allah ba za a samu matsala ta wajen ba.
Wallahi abokina mai latin kanwata ya zo kuma garin duka biya biya ɗauki zafi.
Amma ya aka haka ba gaya min ba? Inda ka gaya min da na ɗauki nauyin bikin. Amma duk da haka lokaci bai ƙure ba. Zan ɗauki nauyin bikin.
Haba!
Wallahi tallahi.
To kai me yasa za ka yi haka?
Wallahi abokina mahaifina ne ya umarce ni da ya fitar da matar da zan aura. Ni kuma ka san bana soyayya. Ta yiwu a dace.
Kamar yaya dacewa fa?
A ta yiwu in ganta ta min ko kuma in ga wata a guri.
Ina tabbacin in ka ganta za ta ma.
To Allah ya sa kuma Allah ya kai mu.
Amin ya Allah.
Ai da ce ka gaya min gidan da nisa, da sai in zo da mota, amma sai ka sa na ajiye mota a wancan kwana.
To ai mu a wajen mu wannan wajen kusa ne saboda ba mu da abu.
To shikenan, shiga mata magana. Barkanki da zuwa, ya ke mai suna kyakkyawa.
Barkan ka dai yayana.
Anya ko zan amshi suna yaya?
Don me ka faɗi haka?
Dalili kuwa, ni ba yayanki ba ne. Kyan samu, ki kira ni da suna Jamil, ko zan samu sukunin zuciya.
Ni a nawa gani ai suna ne mai kyau. Nawa gani.
Na san da haka, amma idan ki kira ni da Jamil, ko kuwa kika raɗa mini wani sabon suna.
Shikenan Jamil. Ina ganin ka ji daɗi kenan.
Gaskiya na ji daɗi, kuma na samu sukuni, tunda kika canza min suna.
To shikenan, ko zan iya sanin abin da ya kawo ka tun da dai kai abokin yayana ne?
A rayuwa, zumunci tana da matuƙar muhimmanci. Idan ta ɗauru, ɗaurin da bai kuncewa.
To ai dama akwai zumunci a tsakaninmu.
Wata zumunci nake son in ɗora, wacce ta fi wannan.
Ah, ka wata me kenan?
Wato so nake in ce miki, ina son ki.
Ah, to ni ba na soyayya ai.
To ai ni ba irin soyayya da samari ke yi nake so na yi ba, ribar ta nake so.
Ah, ko za ka iya sanar da ni ribar soyayya?
Ai ribar soyayya ita ce aure, kamar yadda Nura M Inuwa ya ce.
Babban magana. Amma za ka dan bani lokaci kafin baka amsa ko?
Ki lokaci.
Amma ina fatan sakamako mai kyau.
Insha Allah sakamakon da zaka ji mai kyau ne.
To shikenan. A gaskiya Baba, Sufiyan bai kamata ya yi wannan aiki ba.
Da ina sa'anka?
Baba, ba haka ne ba. Saboda na yi la'akari da wasu abubuwa ne.
To wasu abubuwa na ya kai Jamilu?
Sufiyan mutum ne mai riƙon alƙawari, don bai taɓa yin alƙawari ya karya ba.
Sai kuma me?
Saboda ina gani kamar Sufiyan ya kammala karatu a kulliyar tijara.
To Jamilu dai gaskiya na godiya da Allah bayan ɗaka wakka. Mai tunani da cinka da hina dibin ya kamata.
Saboda haka baba, ya kamata a taimaka mai a kamfanin nan naku na Rabak. Saboda na gane neman wanda ya aiki, wanda ya yi karatu a wannan kulliya.
Hakan nan za a yi.
Na gode baba tun da ka taimaka masa. Haka magana nan da muke yana cikin gida.
Kira min shi.
To shi kenan baba.
To gaskiya Safiya, an bani duk irin karatun da kai an bani. Kuma gaskiya an yaba min kai. Don haka yanzu zan baka kamfanin Rabak ka zan aiki da shi, zan shakala can kamfanin Rabak.
Kenan Alhaji, ya kamata in ka takarduna kenan.
Eh, ya kamata ka kawo su yau ko gobe in Allah ya yarda. Ya kamata ka kawo su tawali.
Insha Allah. Na gode Alhaji bisa ga irin abin da kai min, kuma kai kuma Jamilu na gode bisa ga irin tausayin da kake na. Na gode, Allah saka da alkhairi.
Amin, amin, amin.
Ba matsala, amin.
Ke soyayya na nan tamkar gurgun rayuwa. In baka yi ta ba sai ka tsinci kanka a cikin duhu.
Duhu kuma? Ya ke masoyiyata?
Dan haɗuwata da kai shine silin fahimta haka.
Amma ai ina tsammanin kin fita daga cikin duhun ko?
Tabbas, ya kai mai haskaka zuciyata.
A ina sauraron ki ya ke farin ciki na.
Ka yi mini komai amma sai dai ka ɗan gaza ta ɓangare ɗaya.
Ta ɓangare ɗaya kamar me kenan?
Bari in hidda kunya faɗin ma abin da cikin raina. Ni da kai muna damawa a filin soyayya. Ka san dai ya kamata a yi ta da kai ta ƙare.
A ban gane maganar naki ba.
Wato ya kamata ka turo iyayenka ko?
To alhamdulillah, alhamdulillah. To a yau ne na tabbatar da kina sona. Kuma insha Allah za ki sha mamaki a kwanan nan.
Wato kana nufin a kwanan nan za a ɗaura?
Eh mana.
هاك البيجايدة، هاك البيجايدة، هاك البرايدة، هاك البرايدة، هاك البيجمرة، الشتة معينة، الليمون معينة، المانجا معينة، أينا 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 بالله.
هاك البيجايدة، هاك البرايدة، هاك البيجمرة، الشتة معينة، الليمون معينة، المانجا معينة، أينا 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 بالله.
Jama'a, yayi aka yi haka aka mun satar waya. Satar waya aka mu a wannan gurbin.
Sata waya?
Satar waya aka mu a wannan gurbi. A yi niyya a yi maza a fiddo mun wayata. Ranar biki kuma jama'a za a yi satar waya. Yanzu wayan nan take a gurbin nan. A cikin wannan jakar take aminiyata. Haka kawai ban kalli wannan wayar tau ba.
Ƙarya ce kika, ba sace miki waya ki ba, zan ki bata mana buki ne shine kika ci an sace miki waya.
Tabɗi jam, wallahi bai ci ba a ɗauki waya a bikin wannan Jamila, ana biki haka ana cacewa ana wacewa. To wallahi tillahi ya kamata kowace ta ɗauki wayan nan ta fito da ita. Ana cikin tsakar biki haka a ce waya ta ɓace, ai ba zai yiwu ba a ɓata mana biki. Haba dan Allah jama'a. Ga mu da jama'a da taro mun tara kabir da kabira a ce waya ta ɓace. Ya kamata ta saci wayan nan, ya kamata ta hidda wayan nan a bikin Jamila, wayar da ta ɗauka. Ya kamata ta fitar da ita.
To ni dai ba abun da nake so kawai sai dai a fito mun da wayata.
To ai kuma.
Kawai ni dai a ciro mun da wayata.
To ku ji in gaya muku ne ga kada bari kowa ya fita da gidan ne ya za fi ciro wannan wayar.
Kawai an yi an gama.
Me ka gani kai yanzu? Me za mu yi tunda mun hana matan nan fita daga gida?
Kawai ma an za mu je mu kiro an zaru bai kawai da matar da ta ɗauki wannan wayar. A mata bai yaka tana mata asiri tsakar gidan nan na biki.
To an yi an gama.
Kai, alhamdulillah, tun da yanzu Amzarif ya zo za a fito mun da wayata.
Boys, na'am. Da me da me an ka zo? Eh? Aiwa, na ji koyis. Za a hito da waya. A? Aiwa, za a hito da ita yanzu. Koyis. Koyis. Na ji.
Eh? Eh. Ka?
Aiwa. Aiwa, to a hito da ita.
Koyis.
Fito da wayan nace.
A to ni ga ka san ni na saci wayar.
Ya ruhani ya kuddamar ruhani ya harkawo su sun ka ɗauke ta. Eh? Aiwa, za a sha jinin ki ba ka fito da wayan. A zo taran, za a sha jinin ki. Idan ba ka da azo yana aljanu za a sha miki jini.
Za a sha jini na?
Eh, za a sha jinin ki.
Za a sha jini na?
Eh, za a sha jinin ki.
Ku ga wayan.
To ita Wajen nan.
Za a sha jini na.
Ina godiya gare ku.
Kunya.
Ina godiya gare ku.
An ji kunya wanda ne wallahi ban ji daɗi ba, an ji kunya.
Na gode, na gode.
Cikin gidan za ku bata mana biki kun iya.
Ina godiya.
Wanda an ji kunya amma ne. Wallahi kina an tabbata ya ba mu kawo wannan ba.
Wayata ta fito. Ina godiya malam, wayata ta fito. Ina godiya. Ina godiya. Ina godiya. Za ka gani Aminu ya kai ce sata. Kai malam, ina godiya. Ina godiya. Kalas malam, ina godiya. Ina godiya malam, ina godiya.
A kawo jini, a kawo jini, a sha jini, za mu ba ku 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 jini.
Assalamu alaikum. Tab, ko ni ma wai sai na biya kuɗi ne tukun in ga fuskarki?
Ai baka da kuɗin da zaka iya ganin fuskata.
Haka kike gani, ki faɗi ko nawa ne zan biya.
To shikenan. Mai ina gani ka san abin da zaka saya da shi ko? Saboda haka in ka zo da shi an gama.
Ai dama na san ki, shi yasa na je gun mai soya kaza.
Ya soya mana wannan kazan.
Haba, da gaske?
Bara ki ji. Na gode wa Allah tunda na ga fuskarki a wannan dare mai albarka.
Ni ma na gode wa Allah.
To, bara mu ci wannan kazar.
To Jamilu, yanzu dai an yi aure an ƙare, kuma ya kamata aure ka ɗauke yi abu ne mai muhimmanci. Duk inda an riga an kace sunna annabi, to abu na sai an daure kai, dan sai ka shiga cikin wani ƙalubale. Da haka ka daure.
Gaskiya ne, baba.
To Jamilu, mata da an kama ba baiwa ta an kama ba, kuma ba ka ta an kai dan ka dake ta ba. Kawo ta an kai dan kai zaman girma da arziki da ita.
Insha Allah baba, za ka same ni mai matuƙar biyayya gare ka. Kuma insha Allah ko kishiya ba zan mata ba.
Wannan kan baka da tabbas. Ya iya za ka ga wata kuma wadda ta fi wannan kyawu ka ce kana so. Ya kamata ka sani musulunci ya halitta ma ɗa namiji ya auri mata huɗu. Kamar yadda ya ce a cikin suratul Nisa, fankihu mata balakum minan nisa masna wa sulasa wa ruba.
Haka ne baba. Allah ya ba mu ikon aikin da abin da Allah ya faɗa.
Da batun harkar fim ɗin da kuke yi.
Muna nan muna yi, sai dai muna fata Allah ya ba mu nasara.
Allah ya ba ku, amma da a ce mutane sun san muhimmancin fim da ba za su zagin 'yan fim ba.
Haka ne baba. Don malamai da dama sun bayyana muhimmancin fim don wa'azuzzukan da ake yi a cikinta.
Haka ne, Allah ba ku sa'a.
Amin baba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Barka da zuwa farin ciki na hasken annurina. Da fatan ka dawo lafiya.
Na dawo lafiya masoyiyata.
Masoyina, na ga ka dawo a gajiye. Saboda haka kawo wannan jakar in riƙe ma ita.
To, na gode masoyiyata.
Haka mu je ka fesa wanka. Na tanada maka abu masu ɗinkirin daɗi.
Na gode ya masoyiyata.
Ranka ya daɗe, a wannan karon kamfaninmu ya samu riba mai ɗimbin yawa.
Alhamdulillah, alhamdulillah. A haka muka so, muna murna, alhamdulillah.
Alhaji, ai ni ne da godiya da ka tsamo ni cikin wahala, yanzu ka kawo ni cikin wadata. Ai ni ne da godiya Alhaji, ni zan gode, na gode kuma.
Da ya samu cikin jin daɗi kuma da walwala, ya ba mu dukiya har muna taimaka ma mutane.
To Alhaji, ni zan koma.
To Sufiyan, akwai magana da naka so ni da kai, ko ma ka zanna.
To Alhaji, Allah sa ba wani laifi ne ba.
Ba laifi kai ba, a matsayina na ubanka ina so in umurce ka ka nemi aure.
Babban magana, amma ina ganin wannan abu iya buƙatar lokaci Alhaji.
Ni ba na so ɗauki tsawon lokaci, so na ka hanka koma raba ɗin nan sai ka yi aure ne.
Raba raba Alhaji. To shikenan. Zai ƙoƙari Alhaji.
Allah ya yarda, ni zan ɗauki nauyin bikin nan duka. In Allah ya yarda.
Na gode Alhaji, Allah ya bar zumunci.
Eh, ba damuwa.
Na gode, Allah saka da alkhairi.
Ya ne kake tunani abokina? Me ke faruwa ne?
Abin da ban mamaki, zauna dai ka ji.
Shikenan, ba damuwa. Bismillah.
Baba ne ya umarce ni da in nemo yarinyar da za a aura a cikin wata ɗaya.
Kai, ai yayi daidai. Dama ina gaya ma ka je ka nemi yarinyar da za ka aura.
Wata ɗaya fa. Haba Jamilu, haba Jamilu kai.
Kai, ni dai yayi daidai. Ba abin da zan ce ma fiye da haka. Saboda ya zama lalle kai ma ka zamto mai aure irina.
Amma fa ka san ban da budurwar da nake so. Za ka iya neman budurwa a cikin wata ɗaya kai?
Sufyan kenan. Wai ina ka taɓa jin wani ya nemo wani matar da zai aura?
To ai na yarda da kai.
Saboda haka ka je ka nema. Amma akwai ƙawar matata Jamila. Ana cewa da ita Zuba. ‘Yar Malam Jalo. Ka je ka duba, ta yiwu ta dace da kai.
Haka kace?
Gaskiya ni dai ina ganin hakan shi ya fi.
Shi kenan.
Yi cikin gida.
To, shi kenan. Jamilu ango.
Aure.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Barkanku da zuwa. Barka da zuwa.
Jamilu, Jamilu.
Bismillah, ku zauna.
Yayi, mun gode. Ya Allah. Alhaji Jamilu.
Ango ka sha ƙamshi. Amarya ba kya laifi.
Ka fara ko?
Ya mana. Gaskiya kun haɗu. Safiya na Zuba. Ba da kanka a sare ka je gida ka ce ya faɗi. A bara an kiro matata Jamila.
To.
A Jamila! Jamila!
Na'am mai gida.
A ga su manyan baƙi amare.
Barka ku da zuwa, barka ku da zuwa.
Barka ka dai. Kuna dai lafiya?
Barka ku da zuwa dai.
Sannan ne.
Biki ga sai haske suke yi ba.
Wato ke ma kina bayan mai gidanki kina so ki muna zolaya ko? Ai ba zolaya ba ce, gaskiya muka faɗa ko?
Ai da wannan san tana bayan mijinta.
Ai idan an kare akan gaskiya, ai ba matsala ba ce.
Na gaskiya yake Jamila. Ai iyakacin gaskiya kenan tunda kun haskaka mana gida.
To ni dai yanzu na wuce gori tunda dai gashi na yi aure.
Gaya musu mai gida don su sani.
Wato so kai ka ce min wuyanka ya isa yanka ko?
Ki kawo ruwa da wanda na ga kun wahala.
Wai kai ya labarin Sufiyan da Jamilu? Suna nan ƙalau amma ba na iya haɗuwa da su saboda kunyar su nake ji.
To me yasa?
Ai ka san Sufiyan da ya nemi ƙanwata. Muka hana mai muka ba ma Jamilu.
To ai wannan ba abin kunya ne ba. Dan Allah ne bai nufa haka ba.
Haka ne amma ka san wani abu?
A'a, sai ka faɗa.
Ikon Allah Sufiyan ka kuma ya yi kuɗi har ya auri ƙawar Jamila.
Masha Allah, haka ai muka so ai. Ni bari in tafi saboda na ga dare yayi.
Sannu baba, sannu baba.
Jamilu.
Na'am baba.
Ina Sufiyan yake?
Ina son ka Alhaji.
Na sa an kira min ku don ina da wani abu mai matuƙar muhimmanci da nake so in zance da ku.
Sannu, sannu baba, sannu. Sannu, Allah ba da lafiya, sannu baba.
Sannu baba, sannu baba.
Ina so.
Sannu. Alhaji, da ka bari ka ƙara huta, Alhaji.
Saboda haka ina so ku cika min alkawalin
Sannu.
Alkawalin da zan gaya muku.
Insha Allah baba.
Alhaji, na ɗauki alƙawari, duk abin da kake so ni zan yi.
A baba, ni ma haka.
Ina gani duk abin da adda farko yana da ƙarshe. Ina gani yau shi na ƙarshen rayuwata.
Ka daina faɗa haka, Alhaji.
Insha Allah baba, za ka ji sauƙi ga tashi.
Ni dai ku saurare ni. Dukanku ku riƙe amanar junanku. Jina Jamilu.
Na'am baba.
Kai kaɗai ne Allah ya bani. Don haka ina umurtarka.
Na'am baba.
Ina so ka riƙe Safiya amana.
Insha Allah.
Duk abin da ya nema wajenka, in dai bai saɓa ma addinin musulunci ba, ya kamata ka mishi alkawari ka taimaka mishi da aiki abin da ya so.
Baba, na ɗau alƙawari duk abin da yake zan ba shi.
Kai ma haka Safiya, duk abin da ya nema gare ka, ko da aikace ka ba shi.
To baba, ni dai ko a yau ya ce iya son ɗa wadda bata haifa ba a cikinta, na ba shi. Ko da ma wani abu ba ɗana ba.
Ni dai iyakacin abin da zan haɗa muku kenan.
Allah ya kawo sauƙi ba.
Allah sauka. Allah sauka Alhaji. Allah sauka.
Allah ya sauka baba.
An yi shi a wannan gari sosai.
Kowa ya san an yi rashi. Ka diba irin taimakon da yake Hausawa, birni da ƙauye.
Shekarar da ta wuce ya cire zakkan miliyar 3 ya bai ma Hausawa.
Allah ya ji ƙanshi, kuma Allah sa masu kuɗin garin nan za su kwaikwaye shi.
Ai akwai irinta, kamar su Ahmad Usman Wali, Mustapha Adam, Salih Labbo, Anur Gambo, Ahmad Gamaila da sauransu.
Gaskiya ne a zancen.
To kai, kwana biyu ina ka shige ne ba na ganin ka haka?
Biritaniya na je, shekaran jiya na sauka a Khartoum. Saboda haka da Allah kai hankuri.
Aiwa, yayi to, ya kasuwanci?
Ai yanzu duk ƙasar Sudan ba mai kawo kaya kamar ni.
Yayi to. Ni ma ina ganin gobe ko jibi zan taso daga Rabak in je Khartoum. Gaskiya Allah shi yake juya abinsa yadda ya ga dama. Shekaru da suka wuce bayan rasuwan baba, kamfanin nan baya cikin manyan kamfanonuwa na cikin Sudan. Amma yau duk Afirka mu ne na ɗaya.
Ai wannan ba ƙaramin abun godiya ba ne wa Allah. Amma da fatan ka cire zakka kamar yadda muka yi.
Ƙwarai kuwa, Mun baiwa talakawa da birni da ƙauye.
Ai haka ake so. Da manya Hausawa za su ke yi abin da ka yi, da talakawa za su ji daɗi.
Wannan gaskiya ne.
Ya iyalinka Zuba?
Lafiya lau. Sun ce ma in gaishe ka. Kuma insha Allah Halisa za ta zo hutu domin ta kammala karatunta.
Yana da kyau, kuma muna mata marhaban.
To shikenan, dan kaga Aisha ta yi hutu a nan har sau biyu, ya kamata ita ma ta je hutu wajenta.
To yanzu dan Aisha ta je gidanku har sau biyu, kuma wannan shine abin magana? Ai ko da ta ce za ta zauna gidanka ne har abada, ai zan bar ta.
Gaskiya kai Jamilu mutumin kirki ne, mai riƙon amana kuma da alƙawari. To yau kuma ina za mu je ne?
To gaskiya ni dai a nawa gani mu je gun Amzaro ci naman kaza.
Daga nan kuma sai mu zarce wajen Alhamdu.
Kuma sai mu zarce wajen Umda Abulgasim.
Ka san ko na jima ban je masa.
Hello ƙawata.
A ƙawata, ya kike?
Ina ƙalau. Me labari?
Ƙawata, duniya juyi juyi. Kwaɗo ya ga kanshi cikin ruwan zafi.
Kin ɗaure min kai. Ki taimaka, ki bayyana min.
Wai duk shekarun da muka ɗauka da Jamilu, sai wai zai ce zai min kishiya? Kin san mafi munin abun kuma?
A'a, sai kin faɗa.
Yarki Halisa yake so kuma wai sai ya aura.
Dan Allah ki farka daga mafarki.
Wannan shine gaskiyar magana.
Ƙarya take. Halisa me za ta da wannan tsohon? Wanda ɗanɗanon bakin shi ya ƙare. Kwantar da hankalinki.
In ban da hi Jamilu, ya tsohon saurayi na zai aura dan bayi da kunya? Ki zo abin da zaki don wannan al'amarin ya walwale.
Kwantar da hankalinki. Bara a ubanta ya zo. To sai an jima.
Na gode, sai an jima.
Aminu lafiya. Malam, don Allah daga ina kake?
Gaskiya fuska ta sabuwa ce a gare ka. Amma a yanzu zan sanar da kai ko ni waye.
To ka sanar da ni, ina sauraron ka.
Farko ni Nasir nake. Dan Alhaji Salih Labu. Kuma daga Raba.
Ni ko na san Salih Labo, ai mutumina ne sosai. Saboda alkhairinsa jama'a na cewa shi ɗan aljanna. Kai ɗansa ne?
Ƙwarai kuwa, don a haka yana aiki a Raba.
To me ke tafe da kai?
Wato gaskiya akwai wata baƙuwa Halisa a gidan nan.
To me ya kawo ka gurinta?
Ni dai bari na gaya ma gaskiya a matsayin ka na mahaifi.
To ina sauraron ka.
Ka san Hausawa sukan ce so maso wani asara ne.
Haka ne. Watan kana nufin kana son ta, ba ta son ka.
Yayi haka ne. Ba zata.
Amma fa kai kace so mason wani ƙoshin wahala. Kuma ka biyo ta. To me zan ma?
Ina so ka ban masauki har zuwa Eid Milad domin in riski bikin.
To shi kenan. Ai ko dan mahaifinka zan yi ma. So bara a nuna ma masaukinka. Don mu shiga.
Ina da bako daga Rabak.
In ka yanka kazar wahala, wallahi he ka fi ni. Ina yake yanzu?
Yana can Dewan a zaune.
Ok, bari in same sa. Kai wai wane irin zuciya gare ka?
Zuciyata ni a kanki tamkar ta tunkiya.
Dai an ji kunya. Ji in ga maka tattara ka bar gidan nan.
Bari na gaya miki, duk duniyar nan ba mai auren ki face ni. Dar ina da rai.
Gan shi dai kawo wani jarumi. Alhali ko kaza baya iya yankawa. To ka sani a gidan mijina kake.
Kada ki ɗauke ni wani shashasha wanda bai sa abin da yake.
Ka san dai ni bana wasa da kai, kuma dai bana magani. Saboda haka kakka ɓata ma kanka lokaci. Kuma dai ka tafiya.
Halisa, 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 Halisa.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Babanmu ne ya ce in kawo mu.
Ke ƴarsa ce?
Ƙwarai ma kuwa.
To ki sanar da shi zan koma a garin namu a yanzu.
Ai bai kamata ka tafi ba don ya ce za ka kwana 2 a garin nan.
To ni zan yi tun da ana tsammanin wuta a mutu sai ga ta a masaka.
Sai ka fitar da ni dan ni ban gane ba.
An ce baban ku shi zai aure Halisa, ni kuma a gurbin ta na zo. Ni kuma wurin ta na zo.
Almara kenan. Kai kuma sai ka yadda?
Kina nufin wannan magana ba da gaske ne ba?
Kawai ta faɗa maka ne don ta tsokane ka.
Yanzu hankali na kwanta.
Saboda haka ka yi zamanka har ka kammala abin da ya kaka.
A gode.
To sai an jima. Aisha, ki sauri ki ka abincin babanki zai je aiki fa.
A gaskiya idan ba ka abincin nan da wuri ba, ni zan je gun aiki.
To wai baba, yaushe za ka kai mu yawo cikin gari ne?
Ki haƙuri a zuwa. Kuke.
Don ka san ko ina son shan iskirim da sauransu.
To baki da matsala, yar amini na.
Aisha, ke ba za ki yi sauri ba ne ba?
Malam kaji ya ce.
To jama'a, yau kuma an sake fito muku da wani sabon shiri wanda yake ɗauke da abubuwa masu ban dariya a ciki.
Ba shi wani da biya. A ina ruwana ni wannan kuma aiki ta rage wa. Haka.
To wai a shine rashin gaskiya yana tasiri ko kuma ajiye a cikin duhu ta ɓoye ne?
Ai da kai da shi din ina jin duk hannu ɗaya ne.
Yadda take na a rufe ta. In ya so in kawo kaji yanzu ba. A'a, ba haka.
Ba
Ka san Allah an ban kona gidan nan ba Allah.
A'a. Ai ba wani abu. Zuwa ba magariba zai kira ka.
Kenan ma.
Ka san duk yadda za a yi. A ce dai aikin nan dai bai wuce mako ɗaya ko mako 2 ba ko an jima ko ba haka ba. Haka ne. Saboda haka gaskiya ba na so ku sa min wasa daga cikin aiki bayan ka san cewa na riga na ɗauki kuɗi na baka, abin da ya rage ma ka san duk bai wuce dai 200 ne ko kuma 200 da wani abu.
Tun da ka sha sai in yanka wani.
Oga Ya mizin oga, wannan ita ce duniya.
Ba zan ƙara yawo da kai wallahi.
Bai bai batun ɗazu wallahi yana gani sai cika yake na
To ai da kai da shi din ina jin.
Allah oga, wannan yarinya tana mana wasa ne da hankali. Allah dibi aikin ta oga.
Kana saboda dai ka riga ka
Hankuri yake ka zanna mu ji wanda za a yi.
You are not able to understand.
To ai malamai tun da dai turancin ga yayi wuya sai ku yi Hausa.
Ka san Allah an ban kona gidan nan ba Allah.
A'a.
Gaskiya ne, oga, ya kamata a ɗau mataki, bai kamata a bar ta haka ba.
Annan da Turai ne yake yi ba abin da zai nuna. Na riga na iya Turai, duk garin nan kowa riga ya
San ni kowaye ba wannan gari ko? To yau za ta san ni kowaye.
Oga.
Sannu oga.
Babu magana sunu ke mun yi lokaci da ke akan ta za mu haɗu nan.
Alhaji Tanko alhajin ne da gaske ko kuma gawi ne ɗan ƙarya? Domin kuwa yana tuciya da yaren Turawa, sai dai kash, ya haɗu da Bature na gaskiya.
Aka samu wani da Allah zai zo ya raina min hankali gaskiya. Ni duk garin nan fa ka san kowa ya riga ya sani, ba wanda ya fi kai ni.
Domin kuwa komai tsawon dare gari zai waye. Shiryawa Taha S Inuwa, ba da umarni Dan Ibrahim, ɗaukar nauyi Zuzu Zango, duk a cikin na Cunkus. 'Yan wasa Taha S Inuwa, Tahir Kinda, Sallom Bashir Kankin, Siraj Bature.
A oga, wannan yarinya tana mana wasa ne da hankali. Allah, dibi aikin ta oga.
Allah, abin da yasa na yi latti, babana ne ya hana mu zuwa, kuma dama yanzu ne na samu chance na zo don in je. I'm so sorry.
Kai dan ubanki. Sai ga sauri gidan ku ake miyar sure.
Gaskiya ne, oga, ya kamata a ɗau mataki, bai kamata a bar ta haka ba.
Wallahi na rantsa da mai busa numfashi, idan ki ƙara ce min sorry, sai na zaro yi tsana miki tsagon balle-balle a fuska.
Haba, kawai dan na ce sorry ne?
Na babban kamfanin nan da kuka sani na Samari Production. Sisiri yana nan fitowa. Tun jama'a, yau kuma an sake fito muku da wani sabo mai canzin takun hawainiya, domin kuwa ya sha bamban da irin wanda kuka saba kallo a ƙasar Sudan. Mai kallo za ka so ka san wane, suwaye, a ina kuma yaushe. Babban kamfanin nan da kuka sani na Samari Production shi ya sake fito muku da wannan ƙasaitaccen album mai suna Shahuda. Ku ji kaɗan daga cikinsa.
Ɗakina Shahuda ce, duba za ka ganta. In ka kalli jikina an yi rubutu mai sunanta. Wallpaper ka ga fuskarta. Shahuda yar fim ce, dai suna ban taɓa ganinta.
An tankaɗe ƙwaƙwalwa sosai domin sarrafa muku abubuwa waɗanda za ku riƙa nishaɗantuwa da su. Zan so ku ji sunan mutum biyu a cikin ma'aikatansa. Ƙwararren mawaƙin da ya rera waƙar, Ɗan Ibrahim, wanda ya shirya ya kuma ɗauki nauyi shi ne babban jarumin nan namu da kuka sani mai suna Zuzu Zango. Shahuda Albums, ku jira zuwansa, yana nan fitowa.
Koma ki ƙara dawa sallama ba ki sallama ba idan. Wahid, itnain. Sautin waɗancan ku musu magana.
Ya jama'a, ku yi shuru, aikin gan bai a bar shi a jama'a jama'a. Mun ku gida na kuji.
Wahid, ba ke ba.
Jin kwana ji ne nan ga jama'a.
Ba daga ita ba ne, sautin ku ne nake sa an tsaye da abu. Eh. Wahid, itnain, action.
Salamu alaikum.
Ki sanar da shi zan koma garin nan namu a yanzun nan. Zan koma garin namu a yanzun nan.
Ƙarya take.
Ki sanar da shi zan koma garinmu a yau. To mi zan yi?
Action. Action.
To mi zan yi?
Ha abun da ya
Zuciyata a kanki, in dai ke ce kamar tunki, tana nan tamkar ta tunki.
Ku gan shi dai kawo wani jarumi. Alhali ko kaza baya iya yankawa.
Maimaita alhalin.
Alhali ko kaza baya iya yanka. Ka san ni dai bana ma ƙarya, kuma bana wasa da kai.
Kuma bana ma ƙarya.
Kuma bana ma ƙarya.
Bana ma ƙarya.
Idan na ci action kice kuma bana ma ƙarya. Action. Kuma bana ma ƙarya.
Kuma ba
Bana ma ƙarya.
Kuma bana ma ƙarya.
Alisa. Alisa. Alisa.
Tana nan tamkar ta tunkiya.
Maimaita. Action.
Tamkar ta tunkiya.
Action.
Alisa.
Kuma daga raba.
Ya ka kalle ni kake magana? Shi za ka kalla ai. Kuma daga raba wahid.
Ithnain, action.
Kuma daga Raba. Na biyo ta domin in mata bazanta.
Bazata.
Bazata.
Action.
Bazata.
To bara a nuna ma masaukinka. Je da
Ki zo abin da zaki don wannan al'amarin ya walwale.
Ki taimaka ki sharha. Ki taimaka.
Good. Ki sharhanta min. Action.
Ki sharhanta. Ki kwantar da hankalinki.
Action.
Ƙarya take.
Ki maimaita lana.
Wallahi
Ki zona, zona ki tsaya.
Ki wallahi ƙarya take.
Barni kawai.
Maimaita.
Barni kawai.
To me zan yi?
La.